Sweetie, kana ina ne? Ai don Allah ka zo bayan gidanmu yanzu yanzu don Allah. Ok, to shikenan, ina ta bayan gida. To sai ka zo, ka yi sauri yanzu fa. Ok, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Husna, Ya na ganki zaune a rana ke kaɗai?
Na'am. Wallahi tun da asuba nake nan gurin ina zaune ina jiran, ina ta zillimi da ina tunanin me yake faruwa, shi yasa na kira ka na ce ina so mu yi magana da kai.
Jiya fa da daddare muka rabu. Yanzu har ya isa a ce kin yi kewata?
Ba haka ba ne, wata matsala ne take faruwa yanzu haka da ka gani shirin gudu nake yi, zan bar garin nan.
Guduwa kuma?
Dole ne na gudu saboda wasu matsalolin da suke faruwa a cikin gida.
Da Allah ban san irin wannan wasan da yake mu.
Ba wasa ba ne wannan karan, da gaske nake gaya maka maganan da nake gaya maka. Abbanmu ne yake so ya raba ni da kai. Kuma gaskiya ni ba zan iya rayuwa da wani bayan kai ba. Kawai shine na yanke shawarar in kira ka ka zo mu tattauna mu gudu kawai mu bar garin nan. Mu je wani gu mu yi rayuwarmu.
Kin san me yake faɗa kuwa?
Eh, abin da nake gaya maka gaskiya ne, ba maganan wasa a ciki.
Husna, kin san ina son ki matuƙa, ina ƙaunar ki. Zuciyata gaba ɗaya ke kaɗai take tunani. To amma me yasa Abba zai yi mana haka?
Na kasa gane dalilin hakan nima, amma kawai ni ba zan iya zama in jure rashin ka ba, shi yasa na yanke wannan shawara. Amma kai ya ka gani?
Me ya laifi na to a cikin mene ma Abba da baya so na?
Ban san wannan ba gaskiya. Ni ma ina ta tunani tun jiya na kasa gane me dalilin haka.
To shi me ya ce miki a kaina?
Babu abin da ya gaya min, kawai ce min yayi mu rabu. Ban san me dalilin hakan ba.
Shi ya san yadda so yake zama a cikin zuciya ko ya kamata ki ga yamma irin yadda muke tsananin son junanmu. Ya kamata ki fahimtar da Abba irin halin da muke ciki, ba za mu iya rayuwa ba in babu ɗaya daga cikinmu.
Na san da haka, Abdul. Amma yanzu mafita kawai guda ɗaya shine mu gudu mu bar garin nan. Ko ba za ka tafi ba ni zan tafi, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ba mafita ba ita bace mu gudu. In muka gudu rayuwarmu ba za ta taɓa zama daidai ba saboda mun gudu da fushin iyaye. Kar ki manta cewa rayuwar nan in baka yi ma iyayenka biyayya ba za ka taɓa ganin daidai ba. Dole samun Abba za mu fahimtar da shi cewa ba za mu taɓa iya rayuwa ba in ba ma tare.
To ta yaya za a yi hakan ya kasance?
Dole samun shi za mu yi mai gamsasshen bayanin da zai gane. Ya kamata Abba ya fahimci irin soyayya ba ɗaya take da irin soyayya da mutane ke yi ba.
Amma Abdul, ka san yadda nake son ka a raina, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ba zan iya jure ganin
Husna, kalaman nan naki sun kashe min jiki. Yanzu gaba ɗaya ba zan iya wani koda motsi ba ba tare da ina san me Abba yake nufi ba.
Ni ma rashin sanin abin da yake nufi shi ya ɗaure min kai. Da na san abin da yake nufi za mu iya ɗaukar mataki akai ko kuma mu ɓullo masa ta wata tsigar da zai gane haka.
Yanzu haka zuciyata bugawa take yi. Bugunta ya ƙaru sosai, ni ban ma san yadda zan yi ba.
Abdul, duk abin da kake ji, ina tsammanin na fi ka jin abin da kake ji, saboda ni soyayyarka ta zame min kamar numfashi ne na jinina. Ina jin ka a raina ta yadda ba zan iya jure zama ba tare da kai ba.
Suna kalle ni. Wani irin soyayya kike min?
Ina maka soyayya fiye da yadda nake yi ma kaina. Sannan kuma ina son ka fiye da yadda nake son komai a duniya.
Ni kuma ƙaunarki nake yi. Ƙaunarki ta bi cikin jikina, ta ratsa jijiyoyin jikina. Ta bi ɓargona, sai da duk numfashina tunaninki nake yi.
To yanzu Abdul, ya za mu yi?
Ba za mu taɓa iya haƙura da junanmu ba saboda muna mutuwar son junanmu.
Ni da wannan kalma ta rabuwa ta ci gaba da shiga tsakanin da kai, na gwammaci in mutu.
Husna, sai dai mu miƙa kukanmu ga Allah.
Na'am. Sosai ma kuwa, don shi ne zai share mana kukanmu, shi zai mana duk wani gata a duniya.
Ya Allah, Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka ga soyayyar da muke yi. Allah, Allah, ka sa Husna ta kasance a matsayin matata.
Amin.
Allah, mun roƙe ka, Allah, ka cika mana burin soyayyar da muke.
Amin.
Kafi mu sanin zuciyoyin, kafi mu sanin abin da ke tattare da mu. Ba za mu iya rayuwa ba in babu junanmu. Allah, kai kaɗai ne za ka iya share mana hawaye. Allah, ka dube mu idan rahama, ka sassauto da zuciyar Abba domin ne mu ci gaba da soyayya.
Amin. Amin.
Suna baki ce komai ba.
Ai duk abin da zan faɗa ka faɗa, amma Allah Ubangiji ya sa soyayyar mun nan in alkhairi ne ya tabbatar mana da shi, idan ba alkhairi ba ne ya kawo mana mafita cikin sauƙi.
Ya ke cewa ba alheri ba ne ni.
To, zaɓi muke nema a gurin Ubangiji.
Ki daina
Duk abin da Allah ya zaɓa mana shine mai kyau, zaɓin mu bayi da amfani, na Ubangiji shine babba.